Wasu daga cikin makusantan budurwar mai suna Umma Kulsum Buhari mai shekaru 23 sun shaida a BBC cewar wanda ake zargi ya zo gidan su marigayiyar yana ta buga ƙofar gidan ne, amma marigaya take buɗewa, wanda bayan da bugun ƙofar yayi yawa sai mahaifiyarta ta buɗe, wanda kuma daga nan ne dan canan ya ture ta ya shiga ɗakin da yarinyar take. Asiya Sani Buhari kanwace ga marigayiyar, wadda kuma lamarin ya faru akan idanta.
Sama-sama haka.
Dama suna faɗa ne da junansu?
Faɗan da suke yi kawai ba zai wuce irin yana son ganin ta ba, ta ce ita gaskiya ba ta so, tana yin irin baya-baya da shi saboda maganar irin mutane haka, tana baya-baya da shi. To kuma sai jiya dai ya samu ya aikata wannan abun.
Tun dai faruwar lamarin a daren jiya Juma'a har kawo yanzu babu wani tabbacin dalilin da ya janyo faruwar wannan lamari, sai dai wasu rahotanni na cewar dan canan ya ji haushi ne sakamakon yadda budurwar tasa ta ki aurensa ta auri wani mutum na daban, wani zargi da kanwar mahaifiyar marigayiyar Hajiya Mama ta musanta.
To wannan kuma nufi ne na Ubangiji, ka san yanayin aure, matar mutum kaga wancan da ta aura din, to ai gashi. To Allah bai kaddara da shi ba, ba mu isa mu yi wa abin hawan kawara ba. Muna kira ga mai girma shugaban kasa da mai girma gwamnanmu na nan jihar Kano da sarkinmu, siwa Allah siwa ma'aiki, su fito su kare mana hakkinmu mata, domin mata mu muke haihuwa 'ya'yan nan, kuma a zo 'yansa a lalata su, wasu a kashe su, su ba su tsira ba, mu ba mu tsira ba.
SP Haruna Abdullahi Kiyawa shine mai magana da yawun 'yan sandan na Kano.
Yanzu dai aka fara gudanar da binciken, kuma shi wannan ɗan ƙasar China mai suna Jan Kwaron an kamo shi, wanda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda daga tambayoyi da aka fara masa ya tabbatar da cewa shi wannan aika-aika.
Batun dalili, batun da kamar ana auren sa ta ko kuma wasu abu, tun da 'yan uwansa na cewa ya nemi ta aure shi taki.
A daga bayanai da ya fara ba mu ya tabbatar da cewa budurwarsa ce, kuma sun dan samu wato rashin jituwa tsakanin su, wanda wannan binciken ake yi gaba ɗaya, wanda kuma za a gudanar da binciken nan na kwakwaf.
Faruwar wannan lamari dai ya ja hankalin jama'a a ciki da wajen jihar Kano, wanda kuma al'umma daban-daban ke ta bayyana ra'ayoyinsu mabambanta a kai, musamman ma shafukan sada zumunta, kasancewar ba kasafai ake samun faruwar irin wannan lamari ba. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.